Wa tuwaqqiruhu, aka ce tauƙiri, jin girma na zahiri da na baɗi a manzon Allah. Tunda aka ce tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, to tusabbihuhu ma a haƙƙin manzon Allah ne. A gurin malaman larabci me tasbihi? Tasbihi shine tanzihi, taqdisi, tsarkake abu gaba ɗayansa, a tsarkake abu, a tsaftace shi. To shi ne sai Allah dan ya tsaftace manzon Allah sai kayan nan hasken fitar da kalar duniya gaba ɗayanta. To kaga kenan shi yasa idan ya gaya mana idan mun tafi, to sai ya da dama to ne shi ya tsali ma ya sha fa'ali lima yurid. Sai ce wa tusabbihuhu, kuma manzon Allah tasbihi. Tasbihi a nan nan haka tasbihi ake nufi, ba wai tasbihi yana koma kan haƙƙin Allah ba, a haƙƙin manzon Allah. To sai muka tsarkake shi, muka tsarkake shi musamman a irin waɗannan taruka. Kenan abin da ya fi tsarki a tsarkake manzon Allah a gurin maulidin manzon Allah da karatun littafin manzon Allah shi ne alƙur'ani, tun daga baya har ƙarshe. A nan za a tsarkake manzon Allah. Shi ne maganar da idan ka faɗe ta ba maganar bawa ba ce balle da a samu kuskure, maganar Allah ce, alƙur'ani ke ba. Shi ne wanda abin da za ka tsarkake manzon Allah dan harshe ya shi. Misali harshe idan ba kuma babin salati, ana magana harshe a nan salati ko sai ka kuma ce Allahumma salli ala Muhammad ko Allahumma salli ala sayyidina, sai mu ce Muhammad. To ina salatin ba eh cewa muke Allahumma salli ko mun ga cewa ne Allahumma salli. To kun ga anan ana nuna mana wancan tanzihi da Allah yake faɗa wa manzon Allah. Mu bakunan mu suna zunubi, muna laifuka, muna kusakurai, muna zuwa inda ake kusakurai. So idan aka ma gurin tsarkake manzon Allah ba mu ba za mu iya ba, sai mai da lamirin tsarkakewa kan Ubangiji ba ko sai mu ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah ya salatin da kai shi ga wannan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shi yasa da ya kaddara za a haife shi, ya kaddara za a sauko da shi duniya, sai ya tsarkake ta, ya mai da duniya fes ɗan hasken da ba taɓa yi ba. A cikin haihuwoyi da aka yi da baki ɗaya tun da kan annabi Adam har zuwa yau, an taɓa yin irin wannan? An taɓa yi ba kuma amsa ba. Ba taɓa yi ba. A ta yadda za ka gane wannan haihuwar ita ake jira, wannan rana ita ake jira. Kan muradin Allah manzon Allah inda ba haka ake jira ba, me ya kawo tun daga annabi Adam ake cewa ku jirace shi yana zuwa, kowa ya bar wasiya, kowa. Annabi Adam sai da ya bar wa ɗansa shi su wasiya, kuma cikin da aka haifa na ƙarshe shi ne shi su duka ƴaƴan annabi Adam. A hawa da ke ciki ba nawa ta yi? 20 ta yi ko? To amma da tashi na da ɗayan shi kaɗai ta haifa, amma da sauran duk biyu biyu take haifa. Me ka wannan? Saboda tsaftace manzon Allah, a tsarkake shi a faɗe a aikace. Aka dinga sabbin annabawa, aka dinga turo manyan waliyai, aka dinga turo manyan bayan Allah, ana sabbin su kowanne sai an bar wasicin tsaftace manzon Allah, tsarkake manzon Allah, karɓar saƙon manzon Allah a duk ranar da ya zo. Har aka zo kan annabi Isa sallallahu alaihi wasallam alaihi, yana zuwa sai ya ce ku ku wahala, ku daina bata lokacin ku kuna bautar gumaka, tsafe-tsafe, ku bar shi, idan ya zo ku yi riko da shi. Ya ci min bare ismuhu ne Ahmad, sunansa ne Ahmad, kuma sunansa shi ne aka yi tartibin ginin halitta ga baki ɗaya, shi ne tartibin ginin addini ga baki ɗaya. To da yace sunansa Ahmad zai zo, aka yi ta jira, aka yi ta jira, aka yi, sai ga shi ya zo a wannan rana ta maulidi. Yanzu muna magana ne kafin mu magana akan maulidin Allah, yanda ya yi wa manzon Allah maulidi gwari-gwari, yanda ya yi wa manzon Allah maulidi. To sai aka kaddara zuwan manzon Allah, sai ya zo, sai aka ajiye shi a wannan duniya, wanda wannan duniya a daidai lokacin fa ta cika da fasadi da barna. To sai ya zo don ya tsarkake ta, ya tsaftace ta. Ai kafin wannan duniya Ai akwai wannan haske na manzon Allah, tunda ganin damar su Allah ya halicci abinsa kafin duniya ba, saboda shekara miliyan 60 akwai shi wannan haske da ma da ya kaddara haka sai kashi a wannan rana bisa tsarin Allah aka aje manzon Allah. To nan girma ya kai girma, yana sauka sai ya sauka goshinsa a ƙasa, yana sujjada, yana ɗagowa, sai kama tasbihi. Saboda wannan da kalmar wa tusabbihu da Allah yake faɗa, ba muna magana tasbihi na ba ne? To sai ya sauko da ne tasbihi. Kuma kenan abin da Allah yake faɗa mana, yana yin wannan tasbihi, sai kuma mala'iku waɗanda su aikin su tasbihi sai suka yi wa Annabi Muhammad, sai suka tafi da shi duniyoyi ga baki ɗaya, a nuna wa halitta cewa wanda ake jira ya zo, wanda aka yi taro ya zo a nan, wanda aka halicci duniya don shi yau ya zo. Magana ta kare ko? A to duniya ai dan ita aka yi, yanzu da aka ne dan shi aka halicce ta ba. Yanzu ne amfanin mutum ya mutu a jiraye shi a kiyama? A ce sai an taro, an taro, ai taro ake so a yi wanda kowa sai ya zo, sai an na wa halitta matsayin manzon Allah. Ko manta ne za a yi taro na farko da na ƙarshe sun taru. Annabi Adam da kujerarsa a gefe, ba kujerar mulki ba a wannan rana. Annabi Nuhu da tashi, Annabi Ibrahim al-Khalil da tashi, Annabi Musa da tashi, Annabi Isa da tashi, sai shugaban halitta, shugaban duka gaba ɗaya. To amma duka waɗannan kujeru da girmansu da mukaminsu da matsayinsu a wurin Allah, dukkansu halittu sun taru ga baki ɗaya, kowa ya zo. Amma kar ku manta alƙur'ani yana da ya wala bani man ata Allah bi qalbin salim. To qalbin salim manzon Allah ke, sai wanda ya je wa Allah bi qalbin salim, da tataccen zuciya lafiyayyar da aka zuba mata manzon Allah, ita zuciyar da ba gaure na munafunci a cikinta, as-salim ko ita zuciyar da aka zuba mata manzon Allah, sai wanda ya zo wa Allah a wannan lokacin. To kada manta da wannan ranar ba irin ranar kuma ce, rana ce ta yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Duk soyayyar da ke tsakanin miji da mata lokacin sai an tatsa ta. Duk soyayyar da ke tsakanin uwa da ɗa lokacin sai ta bashi. Tamhal kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara. Saboda ne, saboda ne Allah sarki. To lokacin idan ka tuna manzo Allah babu wannan, sai kuma illa mana Allah bi kalbin salim. Ba wannan a lokacin da kake Annabi Muhammad, ba wannan magana. Ba na cewa ranar duka ga mala'iku za su yi sauso ko la yatakallamuna illa man adina lahu ar-rahman wa qala sawaba. Wane ne wannan? Kace manzon Allah. Wanda zai magana a wannan rana sai Annabi Muhammad. To a daidai wannan lokacin halittun duka za su riƙo mai himma su je gurin Annabi Adamu sallallahu alaihi wa sallam alaihi wa alihi. Da suka zo gurin shi yake hanzari yake dora dan duk a nuna matsayin manzon Allah ne ba sai an wuce. In wancan kuke kira, to yau ba ranar shi bace. In wancan kuke kira, yau ba ranar shi bace. In wancan kuke kira, yau ba ranar shi ta kai. Duk wanda kuke kira, yau ba ranar sa ce. Da aka zo gurin Annabi Isa, ya wuce shi bai ambaci wani abu ba, bai tsaya wata magana ba, cewa ga inda za ku je, ku je gurin Muhammadu dan Abdullahi sayyidul khalqi Rasulullah. Yaya da aka je, Annabi bai nuna sassa ba, ana zuwa ya ce ana laha, ni ne da ita. Me yake nufi wannan ranar? Zai kuma cewa ana laha, ni ne da ita, bai nufi wannan ceton nashi ne. Ko ka manta Allah ya ce wa sawfa yu'tika rabbuka fatarda? Ya faɗa ko bai faɗa ba? Ya ce wa arba wahidun min ummati fil nar. Ya ce ko ni ne zan yadda ba zan yadda yau a ce akwai ɗaya a cikin al'umma ta shiga. An yi wani wanda Annabi Muhammad tambaya, an yi wani halitta To shi ne da ya zo yi wannan tasbihi, wannan yana ƙara gaya mana tanzihin manzon Allah, tsarkake manzon Allah, tsarkake shi. Muna magana da Qur'ani, babu abin da za ka yi tasbihin manzon Allah kamar Al-Qur'ani. Kamar wannan manzon Allah, kamar tare da musaffar Qur'ani, wannan ya karɓa, wannan ya karɓa, ai tabiya Qur'ani. Wallahi babu abin da ya fi. Ana nan sai aka kaddara zuwan manzon Allah da magana hanya ko sai ya zo duniya, sai kuma aka kaddara abin da za a kaddara. Sai ya Amina sallallahu wa sallamuhu alaiha ita ce farkon wadda ta riƙe ɗanta, ta jinjina masa, ta girmama shi, ta yi aiki da wannan abin da aka yi mata wahayinsa. Kun san mata wahayi ba? Wahayi ya kai mata. Ba wata ya dure wa auhayna ila ummi Musa an ardihi fa idha alayhi fa alqihi fi yami wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Eh, kuma haka ba? To in har za a yi wa mahaifiyar Annabi Musa wahayi, me zai hana a yi wa Ummul Khair, uwar duka, mahaifiyar shugaban halitta sallallahu alaihi wa sallam alaihi wahayi? To an mata wahayi. Da ka ana haihuwarsa sai zama wani haske mai fau ya bayyana ma da duniya. Tun daga Fadaha Maka ake kallon haske har Basara, ƙasar Iraki. Tun daga Fadaha Maka, kwarin nan na garin ba unguwar su manzon Allah, inda idan ka je ba tare da ka ƙofar ba ne ɗakin nan na garin su manzon Allah ake zuwa a kewaya sau bakwai a ce kamar yin ba zai maka baki ɗaya. Wannan ne unguwa. To a nan manzon Allah da aka kaddara zuwan nasa aka haife tana ɗaukar abinta. Kun san wanda ya fara salati a duniya? Wallahi sai da Amina ce. Ita ce ta fara yin salati tun kan saukar inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Tun kafin saukar wannan ayar in ta fara salati, duk nan ta sira sai rubuta gaba da ban sai ko ba. Tun kan saukar wannan ayar kai ta nan manzon Allah tana yi masa rawa, tana yi masa jinjina, tana salla alaika Allah ya alamul huda ya Mustafa ya sabuwar Rahman. Ita ce ta fara salati lokacin akwai ya yi wa ya mun sallu alaihi, amma sai ga ta tana wa Annabi Muhammadu salati. Ba mata wani ta yi salati? Tambaya, tambaya ba amsa ba. Ba wahayi za a yi wannan salatin? Ba wahayi. Allah ya kimsa mata saboda ne arifa ce wadda an cika ta da hasken Allah. To a daidai wannan lokacin ta yi wa ɗanta salati. Kai, annabi da girma yake, annabi da faɗi yake. Lokacin da ta ga manzon Allah, sai shirye-shiryen shayarwa. A shirye-shiryen shayarwa da za a yi wa manzon Allah, sai da aka yi tanzihinsa, a tsaftace shi, ba a yadda akwai wanda zuciyarsa da sofanan matsala a rayuwarsa ya zauna da manzon Allah ba a wannan lokacin. Tanzihin da aka yi masa, kar mu manta, lokacin da ake zuwa karɓar reno, masu zuwa karɓar reno mata ne da suke zuwa daga yankoka kewayen Maka, ƙauyuka, su zo cikin gari don a ba su reno. Al'adar Larabawa na haka. To amma da yake shugaban duka shi Allah ne ya yi tawallin kula da shi, Allah ne ya jibinci kula da manzon Allah, da tarbiyyar manzon Allah, da ɗaukar nauyin manzon Allah. Shi yasa idan ka koma cikin suratul Duha, za ka ji wani karatu da Allah yake cewa wadduha ko wadduha zan ce wallahi idza saje ma wadda aka rabbuka wa ma qali ko wa ma qala. Za ku ji Allah ya ce ha to ai da ake cewa mahaifinsa babu shi, shi maraya ne, to ko kaɗan ma wadda aka rabbuka wa ma qali, Ubangijinka ba fa ban kwana da kai bai kuma tare ka tare da shi. Wala sawfa mai ne gaban wa ya laka min al-ula. Ai wannan lahira da ake faɗa, Khairun laka min al-ula. Kuma me gaban, me gaban? Wa sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Ai ba wannan ban an je lahiran ba za a yi ta baka abin da za a yi ta baka ba halittu ba sai ka yarda. Shi ne ce da haka ba. A yadda yake kai yatiman fa'awa. To ai Allah ya mai da kai maraya, bai mai da kai maraya ba sai dai fa'awa, ai fa'awar kan wajarka balan fahada. Ai Ubangiji shi ne wanda ya mai da kai balan abin nema, fahada sai shi yadda halittu da kai. Na ka'idar na ce balan abin nema mara wani fasar da bawa. Amma abbalu a larabci tana da faɗin ma'ana. Idan ka ce abbalu, ɓataccen abu da kana ce masa balu. Idan ka ce abbalu, kana gane so ma ana ce masa abbalu. Idan ba gane ba, kamar misali wanda ka ballan fada, baka ji annabi yana cewa kalmatul hikma dallatul mu'min fa aina ma yudha fa ya'khudha. Ko magana da hikima dallatul mu'min, bataccen abu ne na mu'min, abun neman mu'min ne dalla, abun nema dalla, abun nema. To haka anan Allah yana gaya mana wanda ka dalla, Allah shi ya mai da kai dallan abun neman halitta. Yanzu ba manzon Allah muke yawa, dukkan wani annabi Muhammad muke fahada, sai kuma ya shiryar halittu da wanda ka balan fahada ne ayar ya eh wanda ka ailin fa'agna duka kuma a'a sai Allah ta'ala ya same ka ail mai nauyi, mai ɗaukan nauyi, ne iyali ko to mun da nauyi ba duk iyalan manzon Allah ko to ba aka nan sai aka wadatar da manzon Allah da abin da zai gamsar da halittu gaba ɗaya, tunda shi a'il ne. Annabi ba talaka ba ne ne a ce gidan annabi ba mu ko an kwana kan ya fita zai yi wannan magana. Annabi wanda da halittu suke zuwa ƙofar gidan zuwa, ka manta ana cewa fa ina da inda ban ta shiru, eh babu ake zuwa a ci. In kun ci ma kun ƙoshi, kun cika tumbunan ku, ku watse. Kullum gidan manzon Allah yake zuwa ya ƙoshi, a ci a cika ciki, sannan sai a tafi. Ke sa ka ce ba hada a ba gina manzon Allah ganiyi ne, ganiyi ne ba. To sai aka juyo kan halittu haka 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 kai. To a wannan lokacin da gashi dare ya fara yi, eh gashi dare ai to ba tafsiri da dare, mun yi misali ne da abin da ya shafi tanzihin manzon Allah, yadda Allah yake wa Annabi Muhammad, yadda ya tsaro masa. Na misali ne da abin da ya shafi Alqur'ani. A to in muka fara kafin wannan ayar surar, ai akwai wata sura idan ta kasa aka yi, ba ko suratul sharhi ba, suratul sharhi, alam nashrah ne, alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka widraka alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikraka.
إنما إنما
Eh ka ko ka ji gina ta da ka ji da tarago, ka ji da tarago, inna bayna al-usra, inna ma al-usra yusra, fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Duk da wannan wadata wa ake wannan man annabi Muhammad akwai halitta ta samu wani kowane annaba yasa kowa arziki sai ke ce Allah ka bada albarka annabi, Allah ba abin da muke nema ka ba mu saboda manzo Allah. Allah annabi ya isar mana komai, ko babu wani abu. Kamar yadda shi yake faɗa cewa inda a ce wani manzon Allah ba, inda a ce wani manzon Allah yana da teku tashi, to ma lana fihi mashrab wa ba'da siwahu ma lana fihi mashrab. Tekun wani manzon Allah inda akwai abin sha, to mun ba mu sha, ba mu buƙata, ba mu da abin da za mu sha ciki. To shi ne annabi Muhammad. Wannan tanzihi da Allah ya masa Ya tsaftace shi. To shi ne a wannan lokacin sai aka yi mai irin wannan haihuwa, kuma aka mai irin wannan reno, wanda tun daga wannan renon ba halittu mutane masu ido ba, ba halittu mutane da aka kimsa wa rai ba, hatta dabbobi, hatta jama'a sun san manzon Allah tun a wannan shekarun da ake cewa, tun da mun muna ganin cewa nan sallallahu alaihi wasallam ai akwai wani sirri ne ba. Hatta jama'a da kake gani, tun da gindin dabi ne zai je, idan ya je da ya ɗarsa a ransa yana buƙatar yara su ci dabino, sai tanka ta faɗo ƙasa, sai sun ƙoshi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, tanka gaba ɗayan ta faɗo ƙasa, da ya ɗarsa yana son yara su ci wannan dabino. Tafiya zai yi manyan namun dawa, namun dawa irin su zaki a cikin Banu Sa'ad, irin su zaki waɗanda su a jeji kawai idan ka haɗa su to sai dai a man kabbara huɗu, kabbara huɗu kawai shi ke haɗar da kai. To amma a daidai wannan lokacin da sun ga Annabi Muhammadu, sai ga sun zo suna fadanci, suna neman albarkar Annabi Muhammadu. Me ya kawo wannan? Saboda wannan tanzihi da suka sani an ɗora su a kai. Akwai wanda aka kaddara wannan banda Annabi Muhammadu? Ba a sa ko ba kaddara ba, kuma Allah bai yardar wa kowa ba. Saboda waccan ayar da ya ce fatara ba kai kadai sai in ka yarda, kai kadai sai in ka yarda. Wannan yardar yake, wannan yardar shi yasa ka kula, su annabawa wannan yardar Allah ya musu, ba za ka ce wani annabi ka kira sunan shi ba ka ce radiyallahu anhu. A sai dai a cikin munan ka kira wani ka ce radiyallahu anhu, amma ba dai annabawa su ba haka ake musu ba. Su daman an riga an gama, an riga an gama. Waɗanda su ma aka ba su, in suka biyo tafarki irin nasu, sai da Allah cewa radiyallahu anhum wa radu anhu. Waɗanda ma suka biyo tafarki su, wanda shi ne tsarin da Allah ya tsara wa manzon Allah. Shi yasa da sayyida ta zo ɗaukar sa, ina nufin Halima as-Sa'diyya. Ku kalli yadda ta shigo gidan sa manzon Allah, da take toba da hawa Makka, da ta zo za ta yi Annabi Muhammad a kwance fatanar da shi cikin wani bargo mai kore da fari da ta fuska.